Radiyallahu ta'ala anhu yake. To wanda ta sa Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi a hijirar Annabi alaihi salatu wassalam na da shekara 1150 aka haifi Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A ina? A wata alƙarya da ake ce mata Aina Madi a ƙasar Maroko. A nan aka haifi Shehu Ahmadu Tijjani. Sai da Aisha ita ce mahaifiyar Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kowa ya sani. To bayan an haifi Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Ahmadu Tijjani wato ya taso a gaban mahaifansa a Saidi Muhammad da kuma Saida Aisha radiyallahu ta'ala anhu. Ya taso a gabansu a cikin kulawa da tarbiyya da kamewa a tsakanin iyayensa guda biyu, har Shehu Ahmad Tijjani ya kai kimanin shekara 7 a rayuwarsa. Shehu Tijjani yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani a kansa hibzan jadidan, hadda mai kyau Shehu Tijjani ya haddace ta. Kafin Shehu Tijjani akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani, amma suna 'yan shekara 7. Amma a haddace Alƙur'ani tare da tajwidinsa da ƙa'idojinsa, to sai akan Shehu Tijjani aka fara. Kafin Shehu Tijjani, yara 'yan shekara 7 suna haddace Alƙur'ani, amma a haddace shi, shi ya sa ma a cikin tarihinsa za ka ji an ce ya haddace Alƙur'ani hadda mai kyau ingantacciya. Haka za ka ji an ce hifzan jadida, hadda mai kyau. Saboda ka haddace Alƙur'ani da ƙa'idojinsa da kuma wato tajwidinsa, to akan Shehu Tijjani aka fara. Yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Wata rana mahaifinsa shi ne yake karantar da shi Alƙur'ani. Rannan Shehu Tijjani cikin dare yana tilawa, sai ga wani kyakkyawan Balarabe dogo fari santalele ya shigo ga Shehu Tijjani. Ya ce, "Ahmad, karatu kake?" Ya ce, "Ƙwarai." "Ina allon?" Ya ce, "Gashi." Sai ya karɓa, sai ya wanke gaban, ya wanke baya, kawai sai ga izu 30 a gaban allon, izu 30 a bayan allon. Kaga idan ka haɗa 60. Sai wannan kyakkyawan Balaraban ya karanta wa Shehu Tijjani tun daga Baƙara izuwa Nasi. Ya ce to haka Alƙur'ani ya sauka. Bayan ya gama karanta masa da ƙira'ar Warshu, Shehu Tijjani, sai wannan kyakkyawan Balarabe ya ce, "To zan tafi, sai na dawo." Ya ce, "To na gode." Ai kawai sai ya tafi. Nan fa Shehu Tijjani a wannan dare ya zauna ya dinga tilawa, yana tilawa. Mahaifinsa ya tashi cikin dare, kawai sai ji Shehu Tijjani yana karatun Alƙur'ani, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, karatu yake zar zar zar. Sai ya ji daga wannan ƙira'a Shehu Tijjani sai ya shiga wannan ƙira'a, daga wannan ƙira'a ya shiga wacce ƙira'ar. Ƙira'an nan guda bakwai, aka ce takwas, ba wacce Shehu Tijjani bai iya ya haddace ta ya shige ta ba. Haka Shehu Tijjani ya dinga. Shi mahaifinsa kamar ya fito ya ga wai ɗana ne Ahmad yake wannan karatun ko baƙo akai. Amma ina, ai Shehu Tijjani yana cewa minal jinnatu wan nas, ana kiran assalatu, yana kai ƙarshen Nasi sai ga kiran assalatu. Ai mahaifinsa yana fitowa sai di Muhammad, kawai sai ya ga Tijjani, Shehu Tijjani shi yake wannan karatu. Ai yana zuwa ya ce, "Ahmad, kai ne kake wannan karatu?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske ni ne nake yi."
Sai ce, "Amma na ji kana karatun da ba ni na biya ma ba." Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Ai jiya da daddare wani kyakkyawan Balarabe ya zo ya karanta min Alƙur'ani. Kai baba, ai mutumin nan kyakkyawa ne, ya ma fi ka kyau fa, ka gan shi wani fari ƙalƙal, gashi dogo santalele kyakkyawa, amma fa Balarabe ne, na ji yarensa ingantacce ne." Sai mahaifin Shehu Tijjani ya ce, "To, ya gaya ma sunansa?" Sai ce, "A'a." Sai ce, "To, ya ce mun zai dawo." Ya ce, "To, idan ya dawo ka tambaye shi ya sunansa." Ai kuwa kashe gari ta yi da daddare, sai ga kyakkyawan Balaraban nan ya dawo wajen Shehu Tijjani. Yana zuwa suka gaisa, "Ya karatu?" "Alhamdulillah, ai karatun da ka biyan jiya na iya, na haddace shi tas." Ya ce, "Gaskiya ne." Sai Shehu Tijjani ya ce, "Mahaifina ya ce in tambaye ka, yaya sunanka?" Sai ce, "Ahmad, baka san sunana ba, baka san waye ni ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya ce, "To, ni ne Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam." Ai Shehu Tijjani gari na wayewa, mahaifinsa ya tambaye shi, sai ya ce ya ce shi ne Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mahaifin Shehu Tijjani ya ce, "Gaskiya ne, na san wannan karatun in ba Annabi ba, ba wanda zai irin wannan karatun." Sai ce, "To, kaga da ni ne malaminka, amma yanzu kai ne malamina wanda Annabi ya biya maka karatu ya iya. To ai ya fi ƙarfin wani malami kuma ya zo ya ɗora karatu a saman nasa." To wannan ta sa Shehu Tijjani sai ya zama da cewar wato ya iya karatun Alƙur'ani, har sai da ta kai idan Shehu Tijjani yana karatun Ƙur'ani, yana yaro fa shekara 7, manyan mutane ne za ka ga a gaban Shehu Tijjani suna kuka saboda daɗin muryar Shehu Tijjani da kuma iya karatun Alƙur'aninsa. Har sai da ta kai garuruwa, ƙauyuka ana jin labarin Shehu Tijjani, ai ga wani ɗa ɗan shekara 7 a Ainu Madi ya iya karatun Alƙur'ani. Sai a ce, "Bara mu je mu ji ya karatun nasa yake." Idan ka zo kana jin karatun Shehu Tijjani, haba, ai sai ka manta da me kake yi, ka manta da me ka zo yi saboda daɗin karatun Shehu Tijjani. Har sai da ta kai ƙasar Misira, wato Jami'atul Azhar, Jami'ar Azhar ta ji labarin Shehu Tijjani, yaro ɗan shekara 7 ya iya Alƙur'ani. Sai aka ce, to a taci mutum kamar bakwai, a je a tura su wannan alƙarya ta Ainu Madi, a je a ji yau yaya karatun Alƙur'anin nasa yake, abin da ake faɗa gaskiya ne. Ai kuwa waɗannan furofososhin, furofososhi kenan da Hausa, profesa profesa ne fa, amma aka turo su wajen Shehu Tijjani don su ji karatun Shehu Tijjani. Suna zuwa suka shiga ƙauyen Ainu Madi, da kwatance da kwatance aka zo gidansu Shehu Tijjani. Aka yi sallama, mahaifin Shehu Tijjani ya fito. Yana fitowa suka ce, "Wato mu baƙi ne, daga Jami'ar Azahar muke, an ce a gidan nan akwai wani shehu, to an ce makarancin Alƙur'ani ne, muke so mu zo mu ji karatun Alƙur'aninsa kuma mu ɗan jarraba shi mu ga yaya ingancin karatunsa yake." Sai ce, "To, ina zuwa." Sayyidi Muhammad ya shiga gida, ya sako Shehu Tijjani a nan kafaɗarsa, ya zo da shi. To yaro ne ɗan shekara 7, ya ɗauko shi ya kawo shi gabansu, ya ce, "To gashi nan." Su sun zaci za su ga wani hanshaƙin shehi, amma sai suka ga yaro ɗan ƙarami. Suka ce, "Gaskiya ne, wannan shine?" Aka ce, "Eh." Suka ce, "To, muna so za mu ɗan jarraba shi, Sayyidi Muhammad ya ce, "To Ahmad, baƙi kai daga Jami'ar Azhar can ƙasar Misira, sun zo ne don su ji karatunka na Alƙur'ani, kuma za su ɗan yi ma jarrabawa." Sai Shehu Ahmad Tijjani ya ce, "To baba, bismillah, su gabatar mana duk abin da suke so, daga Baƙara zuwa Nasi, daga alif zuwa wato Nasi, minal jinnatu wan nas, daga alif zuwa sin, duk inda za su tambaya su tambaya, kuma duk ayar da za su jawo su jawo, za a ƙarasa musu." Ai fa nan Shehu Tijjani aka fara karatu, wannan sai ya jawo aya, Shehu Tijjani ya tafa, yana yi yana yi, wancan sai ya soko aya, Shehu Tijjani ya tafa ya ƙara samar, wani ma sai ya datsa tsakiyar aya, in ya datsa sai ya ce a koma baya a dawo inda ya datsa sannan a haɗe. Haka Shehu Tijjani zai datsa ya koma ya haɗe ya ɗinke. Haka fa suka ga Shehu Tijjani yana wa karatun Alƙur'ani wata irin shiga yana fita. Da suka gama suka ce, "Kai, wannan ba a ƙauyen nan ya kamata a haife shi ba, saboda kamata ya a ce wannan kwata-kwata, wannan ma anya mutum ne kuwa?" Sai dai Muhammad ya ce, "A'a, mutum ne mar ɗana ne fa." Suka ce, "To ai yadda yake karatun ne mun ji ba kamar shauran mutane ba." To a nan fa Shehu Tijjani sai al'amarin ya ƙara ɗaukaka. Jami'al Azhar da kanta ta sallama wa Shehu Tijjani a karatun Alƙur'ani. To daga nan fa Shehu Tijjani sai ya fara neman ilimi kuma na ainihin fiƙihu da ilimin hadis. Shehu Tijjani ya fara faɗaɗa karatunsa. Shehu Tijjani yana ɗan shekara 7 zuwa shekara 11, kaga yana da ƙananan shekaru. Ai Shehu Tijjani duk wani karatu da ka sani, to Shehu Tijjani ya san shi in dai a shari'a ya zo. To Shehu Tijjani kuma ya gama da babinsa. Ilimin hadis ya gama, ilimin tafsir ya gama, ilimin fiqh ya gama. Kai, in taƙaice ma, duk wani fanni in dai akwai shi a shari'ar Musulunci, Shehu Tijjani daga shekara 7 zuwa shekara 11 ya gama da wannan karatun. To a wannan lokaci Shehu Tijjani kuma sai aka fara zuwa gaban Shehu Tijjani ɗaukan darasu. Shehu Tijjani sai ya fara ba da karatu. Yana da ƙananan shekaru, Shehu Tijjani ya fara ba da karatu, ya fara ba da karatu, ya fara ba da karatu. Yana shekara 16, Shehu Tijjani sai aka yi wata annoba. Wannan annoba da aka yi, a wannan annoba ne iyayen Shehu Tijjani a rana ɗaya da Saida Aisha da Saidi Muhammad suka rasu sanadiyar wata annoba da aka yi a wannan lokaci. Yana ɗan shekara 16. To bayan nan Shehu Tijjani an gama duk abin da za a yi. Shehu Tijjani ai sai ya ciratu izuwa kuma wato ci gaba da wato faɗaɗa iliminsa. Yana shekara 21, Shehu Tijjani sai ya fara ba da fatawa kuma. Duk fatawar da ka zo nema wajen Shehu Tijjani zai baka. Saboda ka san ba kowane malami ne yake ba da fatawa ba. Ba da fatawa sai wanda iliminsa ya kai ya ba da fatawa. A zo da abin da wani hukunci babu shi a hadisi, babu shi a haya. Shehu Tijjani sai ya tsaya a ijtihadinsa ya fitar da hukunci. Kuma wannan dama ai sanannen abu ne a wajen malamai. Ijtihadinka abu wani sarƙaƙiya ya zo, hadisi kai tsaye bai magana akan wannan hukuncin ba, aya kai tsaye ba ta yi magana akan wannan hukuncin ba, to fatawa kuma ita ce za ta tsaya ta yi ijtihadi sai a fitar da wannan fatawas. To Shehu Tijjani yana ɗan shekara 21, Sai ya fara ba da fatawa. Daga nan kuma Shehu Tijjani a wannan shekaru na 21 sai ya fara neman ilimin sufanci. Sai zamana ya gama da ilimin shari'a. In dai shari'a ce, to Shehu Tijjani ya gama da iliminta. Kuma yanzu abin da ya fuskanta shine ilimin sufanci, ilimin haƙiƙa kenan. To Shehu Tijjani sai ya fara nema duk inda ya ji wali a duniya, Shehu Tijjani sai ya je ya ziyarce shi, kuma ya nemi asiraru na haɗuwa da Allah, ba asiraru na wato asirari irin na malaman asiraru, wannan a haɗa wannan hatimi ko a'a, ba wannan ba. Asrar na haɗuwa da Allah, Shehu Tijjani sai ya fara kuma bibiyar wannan. Duk inda ya ji wani shehu, Shehu Tijjani sai ya je, sai ya ziyarce shi, ya nemi asraru da kuma neman saduwa da Allah da Annabi ta hanyar wannan shehin ko wannan waliyin. To haka Shehu Tijjani ya fara faɗaɗa wato ilimin sufanci, har ya zama Shehu Tijjani a ilimin sufanci ya ƙure, ya kai matakin da ya wuce mukamai da dama. To haka Shehu Tijjani yana shekara 35, Shehu Tijjani zuwa shekara 36 sai ya fara himma zuwa aikin hajji. Shehu Tijjani ya himmatu daga shekara 35 zuwa da shida, Shehu Tijjani sai ya himmatu zuwa kuma aikin hajji. Shehu Tijjani sai ya fara biyawa ta ƙasar Misira. A ƙasar Misira.